Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Idan ba ku san abin da za ku yi ba, menene za ku yi? A lokuta da dama mutane sai su fara yin abubuwan da ba daidai ba ne. Saboda haka yau ina so maku magana akan abin da za ku yi idan ba ku san abin da za ku yi ba. To ina godiya domin kun kasance tare da ni yau domin ku ji wannan koyarwa na maganar Allah. Domin akwai iko a cikin maganar Allah da zai canza rayuwarku. Ina tunanin mutane nawa ne a cikinku a halin yanzu. A cikin rayuwarku kuna da wata matsala da ke faruwa kuma kuna cewa ban san abin da zan yi ba. Ban dai san abin da zan yi ba. Kun san na ce ina ganin kamar Shaitan yakan aika ƙananan aljanun su zauna akan kafadar kowa duk safe domin kawai su yi ta yin ihu a cikin kunnuwar ku, to me za ka yi, to me za ka yi, to me za ka yi. Kuma ko taya muna jin kamar muna buƙatar mu samu amsa. Amma idan ba ku san abin da za ku yi ba, me za ku yi? To a lokuta da dama mutane sai su fara yin abin da bai kamata ba. Saboda haka yau na so maku magana kan abin da za ku yi duk sa'ad da ba ku san abin da za ku yi ba. Domin akwai abubuwan da suke da riba idan an yi su, kuma akwai abubuwan da babu riba idan an yi su. Abu na farko, kada ku mayar da hankalinku ko tunaninku kan matsalolinku. Muna kula da matsalolinmu da yawa kuma da yawan kulawar da muke ba su za su ƙara girma. Duk abin da kuka mayar da hankalinku a kai zai zama abu mafi girma rayuwarku. Shi yasa ya kamata mu mayar da hankali ga Allah da maganarsa, mu kuma tabbata ya fi matsalolinmu girma. Yin tunani akan matsalolinku da kuma yin magana akan matsalolinku ba zai sa matsalolinku su warware ba, kawai zai sa su yi tsanani ne. Me ke faruwa idan yara na rikici? Idan an kula da su, za su ci gaba har ma su ƙara yinta da kyau. Na lura cewa idan ina jin zafi a wani wuri a jikina ko kuma bana jin daɗi, idan na yi ta yin tunani a kan shi zai ƙara min zafi. Amma idan na je ina ta yin wani abu daban na kuma manta da shi, abin ban mamaki ne da zan ji sauƙi. Ina nufin akwai lokutan da na ji ba daɗi sosai. Amma na fita sayayya, sa'an nan ba da jimawa ba na ji lafiya lau. Saboda haka gaskiya ne idan kuna ta kula da matsalolinku, matsalolin za su yi ta yin tsanani. Kada ku yi magana akan zafin da kuke ji ko matsalolinku, sai dai idan zai taimaka. Yin magana akan su kawai domin a yi magana kawai na jawo hankali zuwa ga abin da Shaitan na yi ne. Yanzu ku saurari abin da ina shirin faɗa domin wannan magana mai mahimmanci ne ga wannan koyaswan yau. Yawan yin magana akan abin da yake ba daidai ba ne, mai yiwuwa shine matsalar mu mafi girma. Bari in sake faɗa. Yawan yin magana akan abin da yake ba daidai ba ne, mai yiwuwa shine matsalar mu mafi girma. Ba laifi ba ne ku ɗan yi fushi idan akwai wani abu da ke damunku, ko kuma idan kuna fuskantar wani abu, ko kuma ku gaya ma wasu domin su maku addu'a. Amma yin magana kawai domin yin magana, abin da yake yi kawai shine sa hankalinku ya kasance akan matsalar. Kuma da zaran kun yi ta sa hankalinku a kai, zai ƙara girma. Ga wani labari mai ban girma game da Yesu, Markus 5 aya 35 da 36. Yana cikin magana, sai ga waɗansu daga gidan shugaban majami'a suka ce wa Jairus, ai, ‘yarka ta rasu. Yanzu Jairus mutum ne da ya je wurin Yesu ya ce masa, ‘yata ba ta da lafiya, za ka iya zuwa ka warkar da ita? Kuma Yesu a kullum cike yake da niyyar ya taimaki mutane, yana barin duk abin da yake yi, za a iya damun shi a kowane lokaci. Saboda haka ya ce, i zai je gidan Jairus ya warkar da yarinyar. Sa'an nan sa'ad da suke hanyar tafiya, wasu mutane sun zo sun ce, to ya yi latti, ba amfanin zuwa kuma, yarinyar ta rasu. Kada ku dami malaminku yanzu, ku saurari wannan. Amma Yesu bai kula da abin da suka faɗa ba. Ya ce wa shugaban haikalin, wato Yesu ya ji abin da suka faɗa, amma an ce bai kula da abin da suka faɗa ba. Saboda haka zai zama abin ban dariya ne a ce wannan, kuma ba ina nufin haka na kautaccen hanya ba. Amma idan ba ku kula matsalolinku ba fa, kawai idan kun ƙyale mummunar rahoton da kuka samu fa, Ko kuma watakila kun ji da cewa za a iya kora wasu mutane a wurin aiki, to kada ku mayar da hankalinku ga wancan sa'an nan ku yi ta magana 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 kan shi. Kawai ku yi addu'a sa'an nan ku ƙyale shi kawai kuma ku gaskanta cewa Allah zai lura da ku. Amma Yesu bai kula da abin da suka faɗa ba. Ya ce wa shugaban haikali, "Kada ka ji tsoro, ka ba da gaskiya kawai, ka ba da gaskiya kawai." To, ɗaya daga cikin abubuwan da za mu iya yi idan ba mu san abin da za mu yi ba, shi ne mu yi ta ba da gaskiya. Kun san sa'ad da suke jira su ga abin da zai faru da Liyazaru bayan da ya rasu, suka je wurin Yesu suka ce, "Ai, Liyazarus ya rasu kuma." Yesu ya san ya rasu, ya ji maganar kwanaki 4 kafin ranar, amma bai je ya yi komai a kai ba. Sai suka ce, "Ubangiji, da dai ka zo, da bai rasu ba." Sai Yesu ya ce masu, "Kada ku damu da shi cewa zai je ya kula da shi." Sai suka ce, "To Ubangiji, a yanzu yana wari. Ba abin da za ka iya yi yanzu, ya rasu kwana 4 kenan, akwai mugun wari da ke fitowa daga kabarin." Sai Yesu ya ce, "Ba na ce maku inda za ku gaskanta kawai, za ku ga alherin Allah ba?" Wannan na littafin Yahaya 11 aya 40. Me za ku iya yi sa'ad da ba ku san abin da za ku yi ba? Gaskanta. Gaskanta cewa ko ba ku san abin da za ku yi ba, Allah ya sani. Kun san akwai abubuwa da dama da ke faruwa a duniyarmu yanzu da ke rikitarwa. Kuma mutane da yawa suna mamaki, to me zai faru, me za mu yi? Kuma kusa wani abu ni ma ban sani ba. Mutane na yawan tambayar mutane kamar ni, suna sa rai cewa za su sami amsa, amma ban sani ba. Amma na san Allah, kuma na san yana ƙaunar mu, kuma na san da cewa ya san abin da zai yi. Saboda haka idan ba ku san abin da za ku yi ba, da zaran kun san wanda ya san abin da zai yi, to har yanzu kuna nan cikin yanayi mai kyau. Kawai ku gaskanta, sa'an nan za ku ga alherin Allah. Waɗansu a cikinku sun sa hankali akan matsalolinsu sosai har sun rasa bangaskiyarsu. Kuma kuna buƙatar ku koma ga gaskantawa ga Allah kawai. Kuma na yarda da furta abu da ƙarfi a tunanina yana ƙarfafa su a rayuwarmu. Kuma za ku iya furta da ƙarfi, "Ubangiji, na gaskanta cewa za ka yi wani abu game da wannan al'amarin. Ban san wani abu kuma da zan iya yi ba, ya Ubangiji, amma na san zan iya gaskantawa, saboda haka na ba da gaskiya gare ka." Ibraniyawa 12 aya 2 ya ce muna zubo ido daga duk abin da zai jawo hankalinmu ga Yesu. Kun ga idan kuka kalli matsalar ku da yawa zai ɗauke hankalinku daga Yesu. Muna zuba ido daga duk abin da zai jawo hankalinmu ga Yesu, shi da yake shugaban bangaskiyarmu. Yana ba da ƙwarin gwiwa na farko don imaninmu, kuma shi ne mai kamala ta. Yana kawo shi ga balaga da kamala. Muna cire idanunmu daga duk matsalolin duniya da za su iya jawo hankalinmu daga Yesu, domin shi ne shugaban bangaskiyar mu. Allah ya riga ya fara wani kyakkyawar abu a rayuwarku kuma zai kammala shi idan kun zuba ido gare shi. Kuma na so su a cikin kuna da matsaloli masu tsanani. Wataƙila kun samu wani mummunan rahoto daga wurin likita. Kuma shaitan na ta ihu kawai a kunnen ku, babu dai hanya, babu hanya, babu hanya. To Yesu shi ne hanya. Ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, kuma ni ne rai. Babu wanda yake zuwa wurin Uba sai ta wurina." Kuma kusa wani abu, duk sa'ad da babu wani a gefen ku, Yesu yana nan a gefen ku. Kuma kuna da abin da kuke buƙata domin fitowa daga wannan matsalar da kuke da shi. Kuna da ƙarfi fiye da yadda kuke tsammani. Kuma kuna da hikima. Hikima kyauta ce daga wurin Allah ta wurin Yesu Kiristi. Kuma Allah zai nuna muku abin da za ku yi ko kuma zai yi muku shi, cikin biyun dai zai yi ɗaya. Wanda domin farin ciki da aka sa a gabansa ya ɗaure wa gicciye, bai mai da shi wani abin kunya ba, a yanzu kuma a zaune yake a dama ga kursiyin Allah. To, Yesu ya tsani wahalar da ya sha. Abin kunya ne ya ɗauki dukan zunubanmu a kansa. Ba zan ma iya tunanin irin azaban da ya fuskanta ba, yadda ya sha wuya. Kuma mu yi matuƙar godiya kowace ranar rayuwarmu saboda abin da Yesu ya yi mana. Amma ya ce ya yi shi ya jure.
Saboda farin cikin da aka sa a gabansa da zai samu nan gaba a rayuwarsa, kuma yanzu yana more wannan ladan, yana nan yanzu a wannan lokacin da muke magana zaune a gefen dama na kursiyin Allah. Shetan yakan yi amfani da wahala da matsaloli domin ya jawo hankalinmu daga asali abin da ya kamata mu kula da shi a rayuwa, kuma Yesu ne. Yanzu bari mu yi magana akan nazari. Wannan ba kalma ne kawai wadda addinan karya ke amfani da shi ba, ko kuma wani abu mummuna ba. Mukan ji magana game da nazari sai mu yi tunani kai babu kyau. To kun san wancan wani dabara ne daga wurin Shetan ya hana mutane yin nazari. Allah shine na farko da ya ce a yi nazari, kuma ya ce ka yi nazari akan maganarsa rana da dare, domin ka san shi, ka gan shi, sa'an nan ka yi shi. Idan kun dinga yin nazari akan maganar Allah, zai yi ƙarfin ku ma zai ƙaru, domin ku yi abin da kalmar Allah ya faɗa. Amma a'a, menene shi ta yake so mu yi? Yana so mu yi nazari akan matsalolinmu. Kun san wannan kalmar nazari na dai nufin a sake maimaita tunanin wani abu akai-akai a zuciyarku. To wannan shine damuwa. Saboda haka idan kun iya damuwa, kun iya yin nazari. Yanzu iya abin da za ku iya yi shine a maimakon ku sake maimaita matsalolinku akai-akai a zuciyarku kuna tunani me zan yi, menene zan yi. Yi hakan da maganar Allah, ɗauki wani ɓangare a maganar Allah. Kamar watakila littafin Karin Magana 3 aya 5 zuwa 7. Ka dogara ga Allah da zuciya ɗaya, kada ka dogara ga abin da kake tsammani ka sani. A cikin dukkan abin da kake yi, ka tuna da Ubangiji, shi kuma zai nuna maka hanyar da take daidai. Sam kada ka yarda ka ɗauki kanka kai mai hikima ne fiye da yadda kake. Ya kusan kama da sam kada ka yarda ka ɗauki kanka mai hikima ne fiye da yadda kake. Saboda haka ku daina ƙoƙarin fahimtar komai, ku kuma dogara ga Allah. Kash, bari in gaya maku, yin tunani zai iya sa ku a cikin wani damuwa mai zurfi. Da zaran kuna ƙoƙarin sa dalilan wasu abubuwa, da zaran za ku yi ta rikicewa. Kuma ko sa'ad da Allah yana ƙoƙarin ba ku amsar matsalar ku, ba za ku gane shi ba ko kuma ji abin da yake cewa ba domin kuna ta damuwa. Littafi Mai Tsarki ta koya mana cewa mu yi nazari akan maganar Allah, akan aikinsa da kuma kiranmu da kuma aikinmu. Kusa yau a studio a yau na yi koyarwa guda uku na kwanaki 3 a talabijin. Kuma ni na rubuta duka koyarwa uku ɗin. Na saka su a kwamfuta, kuma na rasa biyu daga cikinsu, ban san ko me na yi ba. Nakan yi wasu abubuwan ban mamaki wasu lokuta. Ina rubutu a kwamfuta da sauri sosai, saboda haka nakan danna madannai ban san na ma danna ba. Na kuma askaka abubuwa, sa'an nan in kuma danna wani madannai da bai kamata ba. In share komai, sa'an nan kasa samun su kuma. Kuma kusan abin baƙin ciki ne sosai. Idan ka yi hakan domin watakila wannan na wakiltar, ban sani ba, watakila aikin awa 4. To sa'an nan dole sanda na sake yin su kuma. To na samu wa'azin nan guda uku kuma na karanta su jiya. Sa'an nan na farka da safen nan na kuma karanta su kuma da safen nan. Sannan tsakanin kowane koyarwa zan zauna a ɗan ƙaramin ɗakin da nake can in kuma sake karanta shi, domin in fito nan in kuma yi maganar da ku kuma. To na yi nazari akan waɗannan koyarwan nan akai-akai. Na riga na ma kaina wannan wa'azin akai-akai da akai, saboda haka zan iya zuwa in muku wa'azin. Abin da zan yi maku wa'azi a kai ba zai kasance da iko ba, daga ce na tashi kawai sai na ɗauki wani abin da watakila na riga na yi koyarwa a kai a baya, sa'annan na shigo nan in kuma yi ƙoƙarin bayyana shi. Idan kun ta yin nazari akan abu, za ku ƙware akan abin. Kuma idan kuna son ku gan kun iya abu sosai, to ku yi nazari akan abin. Idan kuna so ku ga kun iya samun matsaloli sosai, to ku yi ta damuwa a kansu a duk lokuta. Amma idan kuna so ku iya jin daɗin rayuwa, to sai ku yi nazari akan cewa akwai fiye da alkawarai 7,000 a cikin maganar Allah na kyakkyawan abubuwan da Allah zai yi muku idan kawai kun gaskanta. Yin nazari yana nufin a maimaita abu akai-akai a zuciyarku ko kuma ku furta a hankali. Ku yi nazari akan maganar Allah dare da rana domin ka kiyaye, ka kuma aikata bisa ga dukan abin da aka rubuta a Joshua 1 aya 8. Kuma kun san sa'ad da Allah ya aiki Joshua domin ya kammala abin da Musa ya fara, ya ce kamar yadda nake da Musa zan kasance tare da kai. Bai ce ina son ka je ka yi kamar yadda Musa ya yi ba. Allah ba zai taɓa ce mana mu yi kama da wani ba. Amma yana mana alkawarin zai kasance tare da mu idan ya aike mu mu yi wani aiki. Kuma idan Allah ya aike ku ku yi wani abu, kuma yanzu yana nan kamar ba zai faru ba, Shaitan maƙaryaci ne, ku zuba idanunku ga Allah, sa'an nan zai ba ku amsar da kuke buƙata. Yin nazari akan wani abu na ƙara ma abin ƙarfi. Kuna son ku ƙara wa alkawarin Allah ƙarfi ko kuna son ku ƙara wa matsalolinku ƙarfi? Na tuna wata safiya da jimawa sosai na farka domin yin addu'a ta, sai na fara tunani akan wani matsala. Kuma ina ta yi aiki akai-akai a zuciyata. Sai Ubangiji ya magana da zuciyata ya ce, yanzu za ki yi zumunci da matsalolinki ne yau ko za ki yi zumunci da ni? Cire matsalolinku daga zuciyarku, ku daina tunani a kansu, ku daina maganarsu, ku yi nazari akan maganar Allah. Abin da kuka sa a ranku zai zama abu mafi girma a rayuwarku. Yin nazari na ƙara ci gaba. Kuna so ku samu ci gaba a kiran da Allah ya yi muku ko a matsalolinku, kuma na gaskata cewa duka muna da kira a rayuwarmu. Timotaus ta 1 4:14-15. Bulus ya ce wa Timotaus, kada ka shagala da baiwar da aka yi maka, wadda aka baka ta wurin annabci, sa'ad da dattawan ikkilisiya suka ɗaura maka hannu lokacin da ake kadamar da kai, ka himmatu ga waɗannan abubuwa, ka kuma lazamce su ƙwarai. Kamar da yadda na gaya muku nake yin shirin waɗannan koyarwa, wajibi ne mani, aikina ne a gaban Allah in isar da maganarsa a hanya mafi inganci da na sani, domin ya iya yin tasiri sosai a rayuwarku. Kuma na san da cewa duk abin da na faɗa dole ne sai ya samu shafewan Allah a kai, ba zai iya zama kalmomi zalla ba, dole ne su zama shafaffun kalmomi. Kuma hanya guda ɗaya da na sani na sa hakan ya faru shine ta yin biyayya ga Allah, kawai in yi ta yin nazari akai akai da kuma akai, saboda ya zama zahiri a gare ni kafin ma in yi ƙoƙarin koya muku. Ka himantu ga waɗannan abubuwa, ka kuma lazamce su ƙwarai a matsayin bishararka, don kowa ya ga ci gaban da kake yi. Kun sani idan kuna ji kamar Allah ya kira ku zuwa wani irin aikin bishara, to ku yi tunani akan shi kullum. Yi magana da Allah akan shi kullum. Ku yi addu'a akan shi kullum. Idan kiran ku na koyarwa wa mutane maganar Allah ne, to sai ku yi nazari akan abin da za ku koyar. Idan an kira ku domin ku ƙarfafa mutane ne kuma, sai ku yi nazari akan yadda za ku ƙarfafa mutane da kuma wanda za ku iya ƙarfafa. Idan an kira ku domin ku zama masu bayaswa ne, sai ku yi nazari kuma ku yi tunani akan abin da za ku iya yi ma wasu. Shetan yakan kai hari ga wanda ya kutsa cikin nufin Allah. Na ce Shetan yakan kai hari ga wanda ya kutsa cikin nufin Allah. Na taɓa jin wani ya ce a wani lokaci, idan Shaiɗan bai damu da kai ba, watakila domin baka damu da shi ba ne. Yana dama mutanen da suke taimakon wasu ko masu aikin nufin Allah ko kuma masu ci gaba a rayuwarsu. Bari in sake cewa Shaitan yakan kai hari ga wanda ya kutsa cikin nufin Allah, kuma yana yin haka ne ta wurin kirkiran ciwo da matsaloli. Da begen cewa za mu mayar da hankalinmu ga matsaloli ko kuma ciwon, yin hakan kuma ba shi da fa'ida ko ɗaya. Ku tuna da wani a yayin da kake ta yin nazari akan wani abu gwargwadon ikon da kuke bashi. To ku yi abin da za ku iya yi duk sa'ad da ba ku san abin da za ku yi ba, amma kar ku yi ƙoƙarin yin abin da ba za ku iya yi ba. Ku yi abin da rikicin ya buƙaci a yi, Afisawa 6 ya ce, saboda haka sai ku tsaya daram a wurinku, a Afisawa Sura 6 aya 13. Saboda haka sai ku ɗauki duka makamai na Allah domin ku iya dagewa a muguwar ranar nan. Bayan kuma kun gama komai duka kun dage, ya kamata ku tsaya daram a wurinku. Idan akwai wani abin da Allah ya ce ku yi, to ko ta yaya ku yi shi, amma idan baya nuna maku komai, to kar ku yi ƙoƙari ku yi wani abu kawai domin kuna son ku yi wani abu ba. Ka roki Allah ya nuna maka idan akwai abin da yana so ka yi. To kar ku yi ƙoƙari ku yi wani abu kawai don kuna so ku yi wani abu ba. Yin ƙoƙari ku yi wani abu akan wani abu da ba za ku iya yin komai a kai ba na daban takaici. Alal misali, ƙoƙari ku canza kanku abu ne da ba za ku iya yi ba. Allah ne kaɗai zai iya canza ku. Yanzu za ku iya karatu maganar Allah, za ku iya yin addu'a, amma Allah ne kawai zai iya canza duk wani zuciya. Ƙoƙarin ku canza wasu wani abu ne da ba za ku iya yi ba. Saboda haka ku yi wa mutane da ke a rayuwarku da kuke tsammani suna buƙatar su canza addu'a, amma ku yi haka da halin tawali'u, domin akwai yiwuwar kuna buƙatar canji fiye da su.
Kun san ko da kuna nuna halaye masu kyau, ba za ku iya sa kowa a duniya ya ƙaunace ku ba. Saboda haka ku dogara ga Allah ya yi muku alheri. Wannan ya fi ire-iren wasannin da muke yi, na ƙoƙarin sa kowa ya so mu mu kuma karɓe mu. Wataƙila ba ku san abin da za ku yi ba, to abubuwa biyu da za ku iya yi shine za ku iya yin addu'a kuma ba za ku iya daina ba. Ina ganin abu mafi girma da ya taimake ni duk shekarun nan kawai na ƙi in daina ne. Ba zan ba da gari ba. Na gaskanta da alkawuran Allah, kuma har idan wani zai iya samun su, zan iya samun su, kuma har idan wani zai iya samun su, za ku iya samun su. Amma Shaiɗan zai ƙoƙari ya ga kun daina gaskantawa, ku ƙi dainawa. Yesu ya ce a Luka 18 aya 1, ya kuma ba su wani misali cewa ya kamata kullum su yi addu'a kada su ƙarayya. Ku ta yin addu'a, ban damu ba ko kun yi domin wani na shekara 25 kenan. Ku yi ta yin addu'a, na yi ta addu'a mahaifina ya ba wa Ubangiji rayuwarsa na kusan watakila shekara 30, sa'an nan daga bisani ya faru. Ban yi addu'an kullum ba, kuma ba duk lokaci nake yi ba. Kuma wasu lokuta nakan yi tunani babu amfani in yi ta yin addu'a kan wannan abin, sa'an nan sai in ce a'a, ba zan taɓa daina ba, ba zan daina ba. Yin nazari kan matsalolinku baya kawo amsa. Allah na da amsar ku. Korintiya ta fari 2 aya 14 ya yi magana kan mutumin da ke cikin ruhaniya da wanda yake na cikin jiki. Mutumin da yake a cikin na jiki shine hankalinku, wanda yake na ruhaniya kuma shine ruhunku. Kuma kusa a lokuta da yawa abin da Ruhun Allah ke ce muku ku yi, hankalinku baya iya fahimtar su. Ina da wani masanin lissafi wani lokaci, yana taimaka min da harkar biyan haraji na, sai ya ƙoƙari ya gaya mani cewa muna ba wa majami'a kuɗi da yawa, to babu amfanin in yi ƙoƙarin masa bayani, domin shi mutum ne na cikin jiki kuma ni mace ce ta ruhaniya, kuma ba zai gane abin da na gaya masa ba, domin a yayin da kuke wa mutum da ke cikin jiki abubuwa game da Allah ba za su fahimta ba. Idan ba ku san abin da za ku yi ba, kawai ku tambayi Allah. Littafi Mai Tsarki ce kun rasa saboda ba ku tambaya ba ne. Kada ku yi ƙoƙarin ku fahimci abu da kanku. Ku dogara ga Allah domin ya kawo muku amsar da kuke buƙata. Sa'annan abu na ƙarshe da nake so in muku magana a kai shine idan ba ku san abin da za ku yi ba, ku yi ta yin abin da kun san kun iya yi. Yanzu kun ga abu mai sauƙi ne sosai, amma mutane da yawa idan suna jin ɓacin rai sai su jawo jiki su keɓe, su daina zuwa majami'a, su daina mutunci da abokansu Kiristoci, wata kira har su daina magana da Allah. Sa'annan abu na ƙarshe a duniya da za ku so ku yi shine ku ja da baya, domin kuna da wata matsala a rayuwarku. Idan kuna da matsala a rayuwarku, wataƙila idan kun dai saba da zuwa majami'a ranar Lahadi, to ku je ranar Lahadi da kuma shirin tsakiyar mako. Ku ci gaba da biyan zakka, ku ci gaba da ba da baiko. Da gaske ma idan kuna da matsala ya kamata ku ba da fiye da yadda kun saba. Kuma kash ɗaya daga cikin abubuwan da za ku iya yi idan kuna da matsala da ke ɓata wa shaiɗan rai shine ku zama wa wasu sanadin albarka. Ku kyautata wa wasu, ku yi nasara akan mugunta da alheri ne, Roma 12:21. Idan Shaitan na zolayar ku, ku je ku zama wa wasu sanadin albarka. Ku kira wasu ku ƙarfafa su. Ku yi addu'a fiye da yadda kuka saba. Ku yi karatu maganar Allah fiye da yadda kuka saba. Ku yi ta yin abubuwan da kuka iya yi. Sannan Allah zai yi abin da ba za ku iya yi ba. Ina gaya wa mutane dukan lokaci, idan kun yi abin da za ku iya yi, Allah zai yi abin da ba ku iya yi ba. Yanzu ku saurara, idan kuna cikin wani al'amari a halin yanzu, bari in gaya muku wani abu, ɗauki al'amarin ku ba wa Allah. Sake shi ku jibga masa duka tararraɗinku domin yana kula da ku, kuma zai kula da su. Ba za ku iya sani ba, watakila wani abu na bazata zai same ku yau, yana nufin wani nasara na da bazata na na a hanyar zuwa wurinku.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.